Wala yaktab ba'dukum ba'dan, Allah ya ce kar kuma sashi ya dinga giba na sashi, ma'ana kar sashi ya dinga gulman sashi. Kuna tare da mutum amma kana daga cikin masu cin kafansa, yana juya baya za ka fara maganganu a kansa. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi masahabbansa bayani akan giba shine gulma. A tadaru da malgiba? Annabi ya ce kun san meye gulma? Sahabbai suka ce Allah da manzonsa su ne mafiya sani. Annabi ya ce zikiru akhaka bima yakra, shine ambaton dan uwanka da abin da bai so. Ka san in ka samu mai jara'a sai ya ce aini ko a gabansa dan faɗa. A'a, abin da annabi ya fassara gulma kawai ka ambace shi da abin da bai so ko a gabansa ne, in bayi so cin fiskarsa ne. Kawai tun da ka san wannan maganan baya so, annabi ya ce kar ka faɗa. Mai tambaya ya ce mishi a ra'aita in kana fi aki ma aqul? Ya ce to ban labari ya Rasulallah, idan kuma abin da nake faɗa a kansan gaskiya ne fa, ba dai ƙarshen ta ba kenan? Annabi ya ce in kana fihi ma taqul faqad irtabtahu, idan da gaske ne abin da kake faɗan haka ne, haka yake, annabi ya ce to kai gulmansa kenan. Wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahatahu, annabi ya ce in kuma abin da kake faɗan ba haka yake ba, abun bayi tare da shi, annabi ya ce ka mai sharri, ka kiri magana ka jingina mishi, ka gani ko ta yaya gulman ka ya fito babu mafita. Idan abin da ka faɗan da gaske ne, da gaske ne, annabi ya ce to gulman kenan. Amma in har abin da kake faɗa akan ɗan uwanka ba haka ba ne, annabi ya ce ka ƙiri magana ka jefi ɗan uwanka da shi. Yana daga cikin abin da aka nuna wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da ya yi mi'raji, ya ce marartu bi qaumin lahum asfarun min nuhas, na wuce waɗansu mutane da farata na ƙarfe, yakmishuna wujuhahum wa sudurahum, suna kartan naman fiskansu da ƙirjinsu suna zubarwa. Ya ce man haƙula iya Jibril? Annabi ya ce Jibril, wa'annan kuma suwaye haka? Mala'ika Jibril ya ce mishi su ne masu cin naman mutane, magulmata ke, masu fadawa cikin mutuncin mutane. Mala'ika Jibril ya ce annabi magulmata ne. Iya zaman kabari da magulmaci zai yi, ukubar da Allah zai mai kenan. Ana kwantar da shi a kushewarsa, za a tsirar mishi da farata na ƙarfe. Wannan faratan haka zai dinga kartan naman jikinsa har zuwa ran da za a yi tashin alkiyama. Yadda ake susa haka zai dinga kartan naman fiskarsa da naman ƙirjinsa da wannan farata. Ba kyau. Idan kana so ka yi gulma mai kyau ko ka yi gulma da ya dace, ka yi gulman kanka. In ka je ka zauna ka dinga gaya wa mutane abin da kake yi, kai ba ka yi ne? Me yasa ba za ka musu taɗin naka ba? Ka riƙe ma wani canji, ka yi musu bayani ba. Ka yi aiki in sana'a ne, ka yi maguɗi a wajen estimation da ka yi, ka ba da abu ba daidai, me yasa kai ba za ka dinga ma mutane irin wannan labarin ba? Sai na wani. Kuma babu wadda ya yi mummunan asara a cikin ayyukansa irin magulmaci. Shi magulmaci wato ayyuka yake na alkhairi yana ba ma waɗanda baya so a rayuwa. Shi yasa wani malami ya ce inda za ka yi gulman ma a gane kana da ɗan hankali, to da ka yi gulman iyayenka, don in an je lahira a biya su da kyakkyawan aikinka. Kaga ai wadda ya ci aikin kan yana da ɗan gumi a kanka.
Amma ka dubi wani banza a kwashe sallolinka a bashi, ya ce wallahi rashin hankali ne. Duk wadda ka yi gulmansa, wallahi in bai yafe maka ba da sallolinka, wallahi da a biya shi. Annabi ya ce wa sahabbansa, a tadaruna mal muflis? Annabi ya ce, kun san wane ne fallashe shi, tantiri, maras shi? Kalu, suka ce, al-muflis fina man la dirham lahu wala mata. Suka ce muflis a cikinmu wadda muka sani shine wadda bayi da dirhami, bayi da kaddara, ma'ana bayi da kuɗi, bayi da kayan kuɗi. Kala, sai annabi ya ce, al-muflisu min ummati man ya'ti yawmal qiyamati bi salatin wa siyamin wa zakatin wa ya'ti qad shatama hadha wa qadhafa hadha wa daraba hadha wa akala mala hadha, fayu'ta hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Annabi ya ce fallashashe shine wadda zai zo ranar alkiyama da sallolinsa masu kyau, azuminsa mai kyau, ya yi zakka mai kyau. Annabi ya ce kash, sai dai zai iso filin alkiyama ya zagi wancan, ya yi sharri ma wancan, ya yi gulman wancan, ya ci dukiyan wannan. Fayuta hadha min hasanati, sai a ɗiba a waɗannan salloli da ayyukansan a ba ma wannan, wa hadha min hasanatihi, wannan ma a ɗiba a bashi, wa hadha min hasanatihi, wannan ma a ɗiba a bashi. Fa in faniyat hasanatuhu, annabi ya ce idan ayyukansa na alkhairi duka suka ƙare, wani kafin a gama a yi rabin waɗanda yake da rikici tsakaninsa da su, rabi ayyukansa duk sun ƙare. Saboda haka akwai wadda zai je da waɗannan salloli da azumi da karatun alkur'ani da duk ayyukan nan da ake malam, amma waɗanda suke bin sa hakki, kafin a biya rabi duk ayyukan alkhairin ya ƙare. Fa in faniyat hasanatu qabla an yuqda ma alayhi, annabi ya ce idan ayyukan alkhairinsa suka ƙare kafin a gama biyan waɗanda suke bin sa hakki, ukhidha min qatayakum faturiha alayhi, sai a ɗebo munanan ayyukansu sai a ɗora mai, faturiha finnar, sai a je a jefa shi a wuta. Akwai wadda kana zaune a ƙofar gidanka, duk zinace zinacen nan da yake yi wa kai yake yi wa, domin da su za a baka a biya gulman da kai nashi. Haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk inda kuka zauna sai kun zage shi, duk inda kuka zauna sai kun yi gulmace gulmacen shi. Idan ayyukan alkhairinka suka ƙare kafin a gama biyan waɗanda suke da haƙƙi a kanka, to za a ci gaba da ɗebo munanan ayyukansu ne ana ɗora maka kafin a yi balance. Jama'a mun fahimta? To kaga in dai gulman da gaske kana so ka yi gulman, to ka yi gulman wadda in an ba shi kyawawan ayyukanka dama-dama kamar iyayenka. Amma ka tattara ayyukan alkhairinka ka je a tara ma wani ɗan iska a cikin anguwa ko a gari, haka ne. Ka fita hidimar mutane, kai abin da yake gabanka.